Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka ‘yan uwa, ina muku fatan alhairi. Yau za mu yi magana akan wannan cuta COVID-19 wanda ta addabi duniya da yanda aka riƙa tsorata mutane a kai har duniya ta shiga wannan yanayin. Da farko, abin da nake so mutane su gane shine wannan cutan cuta ce mai haɗarin gaske, amma ba yanda aka tsora mutane a kai ba. Tsorata ita kanta cuta ce mai zaman kanta wanda ta fi wannan cutan haɗari. Wato da zaran ka tsorata kanka, ka ba kanka dama da cututtuka za su shige ka fiye da ma yanda baka zato. Yanzu misali, idan muka tambayi malumman ruƙiyya, za su gaya maka cewa kamin aljani ya shige ka sai ya tsorata ka. Idan ya tsorata ka, ka tsorata, wannan fargaban da ka jin sai ya shiga. Haka idan kare zai cije ka, idan ya yi haushi ka razana ka tsorata, sai gashin jikinka su tashi. Da sun tashi sai ya ji ƙanshin wannan tsoron, to nan ne yake samun dama ya cije ka. Amma idan baka ji tsoro ba, zai iya cizon ka ba. To shi ne nake son gaya wa mutane a nan, daga cikin kashi 10 wayanda cutan coronavirus ɗin nan zai kama, kashi 5 wayanda cutan zai shiga jikinsu, a cikin kashi 5 wanda cutan nan zai shiga jikinsu, kashi 3 za su yi zazzaɓin ciwon kai ne kuma su ci gaba da mu'amalansu ba da ma sun ji wata alaman ya kada su ba. Kashi 2 kuma daga ciki za su yi zazzaɓi ne, zazzaɓin da zai kwantar da su kwana 1, kwana 2, kuma su tashi su ci gaba da mu'amalansu ba da wannan ciwon ya jikitar da su ba. Sannan haka ma mutanen da suke da wannan cuta din, mafi yawanci za su yi mu'amala da 'yan uwa kuma kaga cutan bai kama 'yan uwan ba. Yanzu kamar misali, ɗan Atiku Abubakar da ya zo daga ƙasan waje, ya yi mu'amala da 'ya'yansa da matansa, amma daga baya matan da 'ya'yan cutan bai kama su ba. Idan muka duba wannan dattijonmu a mataimakin Buhari, amininsa kuma wanda cutar nan ya kama, shi ma sun yi mu'amala da Buhari, sun yi mu'amala da mutane da yawa, amma mun ga cewa cutan su ma bai kama su ba. Sannan kashi 5 wanda cutar nan zai kama su, kashi 2 daga kashi 5 ana kyautata zaton za su samu lafiya. Kashi 3 wayanda ake kyautata zaton cewa cutan zai kashe su ko kuma zai musu illa sosai shine tsofaffi da yara ƙanana. Wato tsofaffi dama su garkuwan jikinsu ta riga ta karye, sai sa ba ta da ƙarfin da za ta yaƙi wannan cuta ɗin. Sannan yara ƙanana kuma garkuwan jikinsu ba ta gama ginuwa ba, ba ta da ƙarfin da za ta kare su daga wannan cutan. A nan nake ba 'yan uwa shawara mu bi dokokin da gwamnati ta ajiye, sannan kuma mu tuba mu koma ga Allah, mu yarda cewa wannan ƙaddara ne daga Ubangiji. Sannan shi Allah ya jarrabe mu da wannan masifa ɗin baki ɗaya, ya jarrabi duniya da mumini da wanda ba mumini ba, domin ya nuna mana cewa hakika shine Ubangiji da ke da ikon yi yake hanawa. Duk da yake mutane suna cewa ai cutan an kirkiro ta ne, to kuma Allah ya faɗa muna fi qulubihim maradan fazadahumullahu marada. Tunda kin ga muna da cuta a zukatunmu, sai Allah ya ƙara cutan. To wannan jarabawa ne ga musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ya samu kanshi cikin wannan, ya yi tawakkali ga Allah, ya mika ma Allah lamarinsa, kamar yadda Allah ke cewa ahasiban nasi an yatruku amanna billahi wa hum yuftanun. Shin za ku ce kun imani da ni ba da mun gwada imaninku ba? Za a gwada imaninku da cututtuka daban-daban da mutuwa da sauransu. Ga matakan da ya kamata mu ɗauka domin kare kanmu. Mu wanke hannunmu yadda ya kamata ko da yaushe, sannan mu sa takunkumi lokacin da za mu fita zuwa mu'amala. Mu zauna gida idan fitan ba ta kasance dole ba, sannan kuma mu yawaita sa kanamfari, hayaƙin kanamfari a gida. Hayaƙi na kanamfari tana tace iska, sannan tana kashe ƙwayoyi. Sannan kuma mu yawaita cin albasa da kayan yaji wannan lokacin, sabida mu ƙara samun garkuwa na jiki. Da zaran ka ji tari ko mura ko ciwon kai, to farkon abin da za ka yi shine ka samu tafarnuwa da albasa, ka yanyanka dukansu baki ɗaya, ka matsa ruwan lemun tsami ka zuba a kai, ka ci shi ɗanya. Wannan zai baka kariya sosai. Sannan kuma idan tarin ya zo maka da ƙaiƙayin maƙogwaro ko maƙoshi kenan, to za ka iya nika albasa ɗin, ka fidda ruwansa, ka ɗiga wa hancinka. Na ga Facebook mutane da yawa sun ɗauki program ɗinmu wancan karon da muka yi kan albasa, sun riƙa turawa. Wannan ci gaba ne sosai, kuma mutane sun gwada kuma sun tabbatar da Yana aiki sosai. Ku riƙa sharing ɗin video ɗinmu sabida mutane su amfana, sannan ku riƙa liking ɗin video ɗinmu. Kada ku manta ku gayyaci 'yan uwanku zuwa SAS Scientific and Herbal Hospital domin shawarwari da ƙara samun lafiya. Ina gaida darakta na, Darakta Taju Yusuf Gana, sannan da kamarmani na Lawal LC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.